Na? Na.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من خزي وعذاب النار. اللهم اجعل كل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم، ولا تجعل للشيطان حظا ولا نصيبا، وارزقنا خير الآخرة والأولى.
Iya kashewa sai ka sa mana karama a sa a baya irin na jiya. Ba a kashe wannan a sa.
ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai komai mai cikakken iko, wanda ya ƙara raya mu a cikin wannan safiya na Asabar 23 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na shekara ta 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Allah ya ƙara raya mu a cikin wannan masallaci, Masjidu Sani Dauda, wanda ke namba 39 Yakubu Avenue, daura da Galadima Road, Angwari Mijiya, Kaduna, a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, da gudanar da muhabara daga Sheikh Dr. Mansur Isa Yelwa, hafizahullahu ta'ala, wanda zai gabatarwa iyaye mata a matsayin goron sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan aiki a matsayin ibada, ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu, ya sa ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Ababen da za mu ji na alkhairi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma waɗanda kuma muka yi kuskure a ciki, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Yadda ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri, muna roƙonsa ya haɗa mu a cikin firdausul a'la insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zan cika ku da bayani ba, malam zai gabatar da muhabara insha Allah mai taken
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin. Salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Gaisuwa mai cike da aminci da girmamawa daga cikin gaishe-gaishe na Allah Maɗaukakin Sarki gare ku gaba ɗaya mazowa wannan bigire mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan muhadara ce ta ‘yan uwantaka ta musulunci wanda muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfane mu da abin da za mu ji a cikinta a matsayin tukuici na goron sallah, musamman a gare ku iyaye mata. Ban sa wa wannan muhadarar take ba, sai dai idan na kammala malam zai iya sa mata taken. Zan yayi mu abin da kawai na ji ya zo kwakwalwata ne in faɗa, domin ban shirya wani maudu'i na musamman ba, amma idan na gama na tabbatar malam yana iya sa mata suna. Wato ku mata kuna da wani matsayi da daraja ta musamman a cikin wannan addini, irin matsayi da daraja da babu wani addini ko civilization da ya taɓa ba wa mace irinsa. Zan faɗi waɗansu abubuwa a ciki da zan bi ku bashi. A cikinku akwai ƙwararru a harkar duniya da zamani, akwai 'yan boko, akwai mai waɗanda suka karanta history and civilizations. Don Allah, idan akwai wata da bayan kafin mu gama za ta gano wani tsari a cikin tarihin ɗan adam tun da ɗan adam ya fara rayuwa har zuwa yau da yi wa mace irin wannan gata, ku taya ni ku bani amsa. Ni kan a iya sani na, wannan addinin na Musulunci, wanda wannan Ubangiji namu wa ilahuna ilahun wahid, da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mai matsayin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, da kuma wannan addini namu na Musulunci wanda Allah ya zaɓa mana kuma ya yarda mana da shi. Babu wani tsari na ɗan adam a tarihi ko a yanzu da ya taɓa girmama ku mata a matsayinku na jinsin mata, ko kuma a matsayin ɗaya daga cikin matakai da mata ke iya hawa, tun daga kan kina ciki zuwa bayan an haife ki kin zama jaririya, zuwa bayan kin zama yarinya ƙarama, zuwa bayan kin girma, zuwa bayan kin yi aure kina matar ɗaki, zuwa bayan kin haihu kina uwa, har zuwa mutuwa. Ban ga wani ubangijin da ake bauta masa in ba ubangijin da musulmi ke bautawa ba. Ban ga wani annabi ko wani jagoran in ba Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da musulmi ke wa biyayya ba. Ban ga wani addinin in ba Musulunci ba. Ban ga kuma wani tsari na duniya da ya riƙe ɗan adam daga cikin tsarake-tsarake ko wata civilization da ta yi wa mata gata da kara kamar ku ba, kamar addinin Musulunci ba. Ku nan mata, a da a tarihi ba a ma son ganin ku a duniya kwata-kwata, saboda ana gani kuna kawo cikas idan kuna rayuwa a duniya, ballantana idan kun yi yawa. Haka ƙoƙari aka riƙa yi akan kar ku zo duniya. Idan kuma dalili ya sa kun zo, dole sai kun rayu, to a rage muku ƙarfi, a kuma rage muku tasiri ta yanda ba za ku rinka gogayya da maza ba. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana Alƙur'ani lokacin jahiliya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha bushshira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushshira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce a zamanin da, zamanin jahiliya ta Larabawa, idan aka yi wa mutum albishir cewa matarsa ta haifu, galibin duk wanda aka zo ce masa matarsa ta haifu, albishir ake masa. Amma su a wurinsu ba albishir ba ne idan mace ce aka haifa. Ana ce da shi an haifu, sai ce me aka samu? Idan an ce mace ce, sai ce tir, sai fara tunani me zai yi da ita. Ayumsikuhu ala hun, zai riƙe ta ya raya ta a haka, ya barta ta rayu, ta sha iska, ta ci abincin gidansa tare da sauran halittu, amma a wulaƙance, yana jin ƙasƙanci cewa shi uban mace ne? Am yadussuhu fi turab, ko kuma kawai ya je tone ƙasa ya turbiɗe ta. An yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma shine galibin rayuwa a da kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya haifi mace an haifi wulaƙanci. Duk wanda ya haifi mace an tozarta shi. Duk wanda matarsa ta saba haifuwar ‘ya'ya mata, to Ko dai ya rabu da ita ko kuma ya hana ta haifuwar gaba ɗaya, saboda shi tana kawo masa kaskanci da ci baya. Da matsayin mata kenan, ba a son ganin ku a duniya. Wanda kuma duk ya gan ku a duniyan, to in ya muku kallo yana kallon ku wulakanci ne da matsala a duniya, shine ayumsikuhu ala hun. Wannan wulakancin ne yasa idan har an bar ku a duniya, to kuna matsayin awakin gidan ne da ake kirgawa ko dawakai ko sauran chatel da mutum ya mallaka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Ya wanda suka yi imani, bai halatta ba garin ku ku rinka gadon mata cikin tilas, kuna mai da su kamar yadda idan uba ya mutu ya bar awaki wa 'ya'yansa za su gada, haka idan ya mutu ya bar mata su ma za a kasa su a cikin gado a gada, waɗanda aka bar su suka rayun kenan. Sannan yana ɗaya daga cikin ƙasƙanci da kunci da addinin musulunci ya samu mata suke ciki, shine idan mutum ya auri mata to iya kuɗinsa iya matansa, iya matsayinsa iya matansa, ba wanda zai iya iyakance maka. Idan zaka iya auren mata guda 5, guda 50, guda 500, guda 5,000, ai ta ƙara zero a kai, duk abin da kaga zaka iya, in dai kuɗinka zai maka to ka gwada, ba wanda zai hana ka. Babu wata doka ko oda a wata ƙasa a duniya da ta ƙayyade wa mutane iya adadin matan da mutum zai tara. Allah Maɗaukakin sarki saboda albarkar addinin musulunci ya zo ya ƙayyade ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, an ba ku dama ku auri mata duk wanda kuke so, amma ku tsaya ku ji akwai iyaka, masna ko bibiyu wa thulath ko uku uku wa ruba ko zuwa huɗu, a nan za a tsaya. Sai Allah ce su ɗin ma idan kun ga kun tabbatar za ku iya adalci a tsakanin su kenan. Saboda a da ba a san wani abu wai shi sunan adalci ko haƙƙi da sunan mace ba. In ana rabawa a tsakanin maza ake rabawa, amma mace kan a'a, ita ma kanta abin da ake gado ne, ballantana ita a ce za ta gada. Sai addinin musulunci ya zo ya sa idan mutum zai auri mace, idan ya san ba zai iya adalci ba to ƙwaya ɗaya ce matarsa. Ita ma ƙwaya ɗayan idan mutum ba zai iya mata adalci ba, au ma malakat aymanukum, sai dai jira ya samu baiwa. Amma ya wadda take ƙarƙashin uwa da uba yantacciya, sai mai adalci zai iya aurenta ko ƙwaya ɗaya ce. Domin wanda ba zai iya ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi aure, ya ce da shi wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikaha, waɗanda ba su da halin da za su iya aure su cika ƙa'idojin da aka faɗan nan, su haƙura kawai su riƙe kansu, sai dai su kalli mata su wuce, amma ba za su aura ba sai wanda zai iya riƙonta da amanar Allah. Sannan bayan wannan daraja sai kuma Allah ya zo ya ƙara wa mace ta fuskar tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, tun daga aikinsa a farko har zuwa maganganunsa a ƙarshe lokacin da zai bar duniya, kullum magana yake akan haƙƙin mace. Saboda ya tashi ne a wani zamanin da idan za a fara magana akan mata sai dai a fara from scratch, saboda yanda aka ɗauke su a matsayin ba a maso a gansu a duniyar, idan kuma suna duniyar to yawan waɗanda kake da su, yawan yanda zaka ƙirga dukiyoyin da ka mallaka. Sannan mace ba ta mallakar wani abu a ce wannan nata ne, duk abin da ta mallaka, kamar yadda in kana da bawa da shi da kuɗinsa naka ne, to idan kana da ƴa ko mata da ita da dukiyarta duka naka ne. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yaƙi a aikinsa tun da ya aure na Khadija, a cikin jahiliya ya aure ta, amma ya nuna bambancin zama da yadda su sauran 'yan jahiliya suke zama da matansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama na Khadija, ya kuma taimake ta akan dukkan al'amuranta, ya kuma ba ta haƙƙin mallaka na dukiyarta, ya zama yana yin kasuwanci a ƙarƙashin dukiyarta, amma duk dukiyar da sunan nata ba nasa ba. Ba haka suka saba ba a jahiliya. Sannan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya naɗa shi a matsayin annabi, sai ta zamo ita ce farkon PA tasa. Bai ɗauko wani namiji ya fara naɗa shi a matsayin wanda zai zama na kusa da shi ko ya zama special assistant, don kasan matsayin annabta ya fi kowane matsayi bukatan SA da PA.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mace ya fara naɗawa a matsayin SNsa wanda ya fara karɓan shawarinta. Kafin ya gaya wa namiji babban abokinsa Abubakar labarin shi ya zama annabi, sai da ya fara ba wa Khadija wannan matsayin. Yana tashi daga Hira inda ya fara ganin mala'ika, bai tsaya ko ina ba sai da ya zo gida. Galibin maza ba haka suke muku ba. Ba wani namiji da zai shiga cikin wani mummunan yanayi ki fara sani, sai dai ki ji labari a waje. Abokansa da abokan hulɗarsa su za su sani. Kafin ke ki sani harkokin da yake ciki, idan kin yi sa'a to sai dai ya gutsiri abin da akwai interest ɗinsa a ciki in ya gaya miki kafin ya gaya miki. Amma duk abin da bai shafe ki ba, baki kai ki sani ba. Sai ma in kin zo kin yi magana ce ina ruwanki. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa haka ba daidai ba ne. Yana dawowa sai ya garzaya zuwa gida, ya ce da matarsa, zammiluni zammiluni wa qad khashitu ala nafsi, a lulluɓe ni, a lulluɓe ni, ina tsoro wa kaina. Tana zuwa ya bata labarin duka abin da ya gani, kuma ta bashi shawarar mafita, ya bi shawarar ta, bai ce mata a'a ba haka za a yi ba. Ta ce da shi ina da ɗan baffana wanda ya yi karatu daga cikin littattafan mutanen farko, kuma yana ba da labarai akan abubuwa na addinan baya, ko za mu je mu tuntuɓe shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai wata wata ba, ya ce da ita wannan shawarar da shi za a yi. Wannan matsayi ne na musamman da za ka iya cewa babu wani matsayi da za ka ce ya yi tasiri politically a wurin manzon Allah sallallahu alaihi da wani ɗan adam irin wannan matsayin da ya ba wa Nana Khadija. Saboda kamar ka ce ne mutum ya ci gwamna ko ya ci shugaban ƙasa, sai zama appointment ɗin da ya fara signing ya naɗa wani a matsayin aide ɗinsa kai ne. Kana tsammani akwai wani a duniya da ya fika a wurinsa? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam farkon appointment ɗinsa bayan Allah ya naɗa shi annabi shine ya naɗa Nana Khadija ta zama ita ce special assistant kuma special advisor akan harkar annabtar tasa. Kuma babu wani matsayi a duniya da Allah zai baka sama da ya baka matsayi na annabta. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Sannan yana daga cikin darajar da addinin musulunci ya ba ku mata, inda ba don na Khadija ta san akwai ƙofa ba, ba ma za ta kwankwasa ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya same ka har ta bashi shawara ba. Ashe tun da ya nuna mata shi irin tsarin sa tafiya ake tsakanin namiji da mace, ya kawo shawara ta kawo shawara, ba kawai akan gudanar da al'amuran gida kaɗai ba. Wannan ai bai shafi maganar cefane ba, bai shafi maganar yara ba, al'amari ne babba. Anin naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun. Labari ne mafi girma magana akan annabta, amma sai ya fara shawara da mace, kuma matarsa da take cikin gida, bai ce wannan harkar harka ce ta maza, ko mata sai dai ku ji labari ba. Ya kamata ku sani, lokacin da addinin musulunci ya zo ya samu maza ya samu mata. Matsayin da maza suke, addinin musulunci bai ƙara musu komi na matsayi ba, sai dai ya ƙara ɗora musu jinga. Amma mata dukkansu tun daga matsayinsu na farko har zuwa na ƙarshe ɗaga su yayi a addinin musulunci. Ba wani matsayi da ka samu mace tana ciki a addinin musulunci wanda ba musulunci ne ya bata shi ba. In dai mace ce a musulunci, da ya samu suna zero ne, sai riƙa ɗaga su daga 10 zuwa 20 zuwa waye har ya kai su 100%, wanda babu wani tsari da zai iya ba su wannan. In dai za ku fahimci abin da nake nufi. Addinin musulunci ya samu maza dama suna fita suna yaƙi saboda al'amuransu na duniya, sai daɗa jibga musu cewa za su je su yi yaƙi kuma saboda addini. Saboda ko ba a yi yaƙi don addini ba, za a yi yaƙi don ƙasa, don a ci gaba da zama lafiya. Sai Allah ya ɗora wa maza cewa yanzu wa jahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, bayan yaƙin da kuke saba yi saboda ku kare kanku da ku kare ƙasarku, kuma ku yi yaƙi saboda Allah ma.
Addinin Musulunci ya samu maza dama suna kashe kuɗi su yi hidimominsu na yau da kullum, sai Allah ya daɗa ƙara musu, sai ce a cikin gidanka ka ciyar da sunan addini dole ne, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Idan matarka tana da kuɗi ko tana da dukiya, da tare kuke ci da gidan, sai addinin Musulunci ya ƙwace hannunta ya mayar da shi cikin aljihunta, sai ce kai ka ciro naka daga cikin aljihun, ka ciyar da kanka, ka ciyar da ita, ka ciyar da 'ya'yan gidan. Da lokacin jahiliya ba haka ake yi ba. Addinin kaga ƙarin responsibility ne wa maza. Addinin Musulunci ya samu maza suna ɗaukan kuɗi su bayar idan suna buƙatar mace ta banza, karuwai kenan. Sai Allah ya ƙara musu ya ce in za ka auri na halal ɗin ma sai ka bata kuɗi. Da idan mutum zai ba da kuɗi sai dai in ya bayar akan matar da za ta ba shi hayar kanta na mintuna ko na awoyi, yanda karuwai suke yi. Kamar yadda Nana Aisha take cewa mata karuwai da gida za su kama sai ta sa tuta a sama, ta yadda in ka zo unguwar ko ka zo garin ka san inda gidan karuwai yake, sai ka je ka same ta ka biya ku yi jinga na iya abin da ka ɗauka. Amma sai addinin Musulunci sai ce a'a, wa atun nisa a saduqatihinna nihla. Ita ma matar da zaka aura din, ita ma sai ka bata kuɗi. Duk da cewa ita wadda zaka aura da kai da ita duka za ku amfana da juna, kusan ma status ɗinta miji idan ya auri mace, status ɗinta ya fi ɗaukaka sama da yadda na namiji ya ɗaukaka, don mace ta fi buƙatar tana ta da damuwa akan ta yi aure sama da yadda namiji yake damuwa a ce don ya yi aure. Domin in an ce wance ba ta da aure, ta fi jin ƙasƙanci sama da a ce wani bai da aure. To amma ita ba ce ta ba da ko kobo ba, sai shi sai aka ce ya ba da kuɗi. Wanda ya nuna namiji an same shi yana da ɗawainiya, sai aka ƙara masa ne. Sannan kuma macen za ta ɗauki ciki, cikin da ta ɗaukar nan a cikin jikinta yake, amma sai Allah ya ce shi uban yaron shi ne zai ɗauki nauyin cikin. Sannan idan an haifi yaron a cikin, ita ta haifa, ba ita za ta ɗauki nauyin komi nashi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa ɗan, kaga ba shi ya haifa ba, al mauludu lahu, shi an haifa ne don shi, amma asalin ɗan na uwar ne. Shi yasa Allah ce wal walidatu, uwa waɗanda suka haifa. Shi yasa a Musulunci wanda yake da tabbas cewa shi ya haifa ita ce uwa. Uba kan an haifa masa ne, ta yiwu nasa ne, ta yiwu ba nasa ba, ta yiwu nasa shi kaɗai, ta yiwu ba shi kaɗai ba, Allahu a'lam. Amma uwa babu shakka akan cewa ɗana ta ne. To sai Allah ya ce wancan ɗin shi zai ɗauki nauyin ɗan, rizquhunna, da ita da ta haifa da ɗan da aka haifan duk shi zai ɗauki nauyinsu. Wa kiswatuhunna, da kuma ɗaukar nauyin tufafi. Wannan tufafin ba na ɗan ba ne fa, na ita matar da ta haifa ne. Sai Allah ya nuna banda ɗawainiyar ciyarwa da tufatarwa na liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, bayan ya aure ta, idan tana da ciki dole ya ƙara mata ɗinki na musamman, idan ta haifu dole mata kayan suna ko kayan jego na musamman. Shi yasa Allah ya maimaita wa alal mauludi lahu rizquhunna, ay rizqul walidati wa kiswatuhunna, da kuma tufafinsu bil ma'ruf, a abin da ya dace da al'ada. Wannan ɗawainiya aka ƙara ɗora wa namiji. Ko a nan na tsaya, dukan ku za ku gaskata ni cewa addinin Musulunci ya samu namiji da ɗawainiya ne ya ƙara masa, amma babu wani wuri da Musulunci ya zo ya samu namiji yana da wata ɗawainiya sai ya rage masa. Amma mace, addinin Musulunci bai ɗora mata ɗawainiya ko guda ɗaya da da bata da shi ba, amma kuma ya mata kara da alfarma da daraja irin waɗanda da tana zero, ya riƙa ɗaga ta har sai da ta kai 100%. Ga misali, addinin Musulunci ya samu mace a matsayinta na ɗaya, ba a so a haife ta. Ita ‘ya ce, namiji ma ɗa ne. Za a iya a haifi tagwaye, namiji ɗaya mace ɗaya, duk tare aka haife su. Kuma Allah ya ga dama ya tsara wa uwar ta ɗauki cikin namiji da mace. Amma wallahi tana iya haifuwa A kawo ‘yar a tona rami tana da rai, a danne ta, sai a bar ɗan ya tashi, sai su rufe asiri da uwar da ɗan, sai a ce ai ta haifi yaro namiji, an danne wancan ɗin, ba ma za a gaya wa kowa ba ballantana, saboda shine ma'anar am yadussuhu fit turab. Sai zama wannan kaskancin ya sa har su ma matan sun yarda an sa musu wannan sense of inferiority, suna ji kamar ba su da amfani, ta yadda idan ta haifi mace saboda mijin baya so, sai su rufe asirin juna su danne macen su kashe ta. Idan ta haifi namiji kuma tana celebration, tana nuna wa kowa ta haifi namiji. Har an sa su su ma sun yarda da kaskancin cewa kamar ba su da amfani. Haka idan tana gidan mijinta tana da ciki, kullum tsoro take me za ta haifa. Idan ta haifi namiji tana da amfani, idan ta haifi mace kuma ita ba ta da amfani, abin da ta haifa ma banza ne. Addinin musulunci ya canza wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah ne ke da mulkin sammai da ƙasa, yana halittar abin da ya ga dama, shi yasa zai iya halittar mace, zai iya halittar namiji. Sai ce ya habu liman yasha'u inathan, wanda Allah ya ga dama sai ya masa baiwar ƴaƴa mata. Da Allah ya tashi faɗar haifuwa sai ya ce baiwa, da ya tashi lissafa ƴaƴan da ake baiwa da su sai fara faɗan ƴa mace. Sai addinin musulunci ya fara nuna wa duniya for the first time in history cewa haifuwar ƴa mace baiwa ne gaba da haifuwar ɗa namiji a matsayin baiwa. An samu civilizations a baya da za su yi ƙoƙarin daidaita namiji da mace, amma musulunci da ya zo sai ya ce baiwa ce haifuwa, amma baiwar da ta fi kowace ita ce Allah ya baka ɗiya mace. Sai ya fara da ita kafin ya faɗi baiwar ɗa namiji. Ya habu liman ya sha'u inathan, Allah yana ba da baiwa ga wanda ya so. Ashe sai Allah ya zaɓa ma kafin ya baka ya mace. Nan ne suka fara gane ashe dama haifuwar mace baiwa ce, kuma haifuwar mace ma sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓa yake bashi. Ku lura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi 'ya'ya bakwai, mata su suka fi yawa sama da maza. Alama ce ta cewa ya habu liman ya sha'u inathan. Sannan dukkan ƴaƴansa mazan nan sai da suka mutu suna ƙanana, ba wani ɗa ɗaya cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya taɓa balaga namiji. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Amma ƴaƴansa mata duka sai da Allah ya bar su suka zo masa qurratu ain ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan su ma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da su da kansa. Wasu har suka haifu yana da rai sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewa baiwa ce ta musamman a ce Allah ya baka haifuwar ɗiya mace. Da a tarihin duniya ba a san wannan ba sai da addinin musulunci ya zo. Bayan wannan, addinin musulunci ya sa mace bayan ta zama uwa ɗin, ɗan da aka haifa, a'a tana matsayin ɗiya kenan nake magana, tana matsayin ɗiya lokacin da aka haife ta, da ana shawara akan ko za a binne ta, sai Allah ya ce da ɗiya mace da ɗa namiji dukkansu za ka daidaita su wajen tarbiyya, za ka daidaita su wajen ɗaukar nauyi, za ka daidaita su wajen bukatu na yau da kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani sahabi ya zo ya ce da shi, ya Rasulallah, ina so in yi kyauta wa ɗana wani da fili a wuri kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a kulla waladika wa habta hadha, duk ƴaƴanka ne ka ba su haka? Yana da ƴaƴa maza da mata. Sai ce a'a, wani ne na fara bashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Al-aulad yashmalu dhukura wal inath, yashmalu al-banati wal banin. In an ce aulad ya haɗa ƴaƴa maza, ya haɗa ƴaƴa mata. Sai Allah ya ce ku ji, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku maza da mata. Don haka a wajen tarbiyya da ɗaukar nauyi, Da biyan buƙata, ka kai su makaranta, ka sai musu sutura, ka ba su abinci, a musu kiwon lafiya, ba a bambanta namiji da mace, duka iri ɗaya ne. To sai addinin musulunci sai ƙara wa mace kuma wani abu anan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo tarbiyar mace, ka ƙara mai da hankali da sa ido akan tarbiyarta, saboda muhimmancin tarbiyarta da muhimmancin ƙarin sa ido ya ɗara na muhimmancin tarbiyar namiji. Namiji kana iya idan ya kai shekara 7 ma ka ce kawai ya fita ya riƙa kwana a gidan maƙocinka, daga can su wuce kasuwa ko su wuce gona ko a riƙa zuwa da shi makaranta. In ka ga dama ba za ku sake haɗuwa ba, in an so sai ranar auren sa ya zo ya sanar da kai. Ana iya wa yaro namiji haka ko ba za a iya ba? Za ka iya wa mace haka? Ba za ka taɓa iya haka wa mace ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya bashi ɗiya mace, ya yi mata tarbiya, ya ji tausayinta har ta girma, ya mata aure, wannan kaɗai ya ishe shi a masa tukuici da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka akan tarbiyar ɗa namiji ba. Za ka iya haifar ‘'ya'ya 12 alaramma maza su haddace alƙur'ani, amma wannan kaɗai ba shi zai sa a maka tukuici da aljanna ba, sai idan wani abu da ya zama intaji ne na ‘'ya'yan, awwaladin salihin ya da'u lahu, ko ya zama sun yi wani aikin alkhairin da kai kana da tasiri a kai, ko dai a haɗa dai indirectly a tara a baka, amma ba kawai saboda namiji ka haifa ka masa tarbiya ba. Amma mace ƙwaya ɗaya tana da darajar da ba sai ta haddace Ƙur'ani ba, ba dole sai ka sa ta a makarantar boko ba, in dai iya gwargwadon abin da zaka iya na tarbiya mai kyau har ta girma har kai mata aure ka rabu da ita lafiya akan doron addinin musulunci da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gama. Ko mijin shi bai je ya riƙe ta da amana ba, daga lokacin da ka aurar da ita, a lokacin da yardar Allah ka samu lasisin aljanna. Akwai halittar da Allah ya mata baiwa da daraja irin wannan a ce kawai tarbiyarki zai sa a bada aljanna? Akwai tarbiyar halittar da take da tsada a wurin Allah ashe da ta kai har tukuicin wannan tarbiyar aljanna? Wannan ita ce ya mace. Kaga daga 0 ta kai 100% kenan fa. Daga wanda ba a son ganin ta sai dai a haƙa rami a binne ta, yanzu ta kai wanda a sanadiyar ta zaka samu aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana a gidansa sai wata mai bara ta shigo, tana da ‘ya'ya biyu mata, sai ta shigo da su, tana riƙe da su, suna jin yunwa, ba abin da za su ci, ita ma tana jin yunwa. Sai ta zo bara a wurin Nana Aisha, kuna da ɗan wani abu ne? Nana Aisha ta bankaɗa sai ta samu dabino ƙwaya uku, sai ta kawo ta ce ba komai sai wannan. Ta karɓa ta ce mun gode. Tana karɓa sai ta ba ‘ya ɗaya dabino ɗaya, ‘ya ɗaya dabino ɗaya, ita kuma sai ta ci ɗaya ta haƙura. A madadin ta cinye ukun su samu a ruwan nono, a'a, tunda sun fara ci sai ta ba wannan, ta ba wannan. Da ta ba su sai sun yi sauri sun lankwame, sai sun suna so. Amma tausayi irin nata akan ‘ya'yanta, sai ta ɓara biyu, ita ta haƙura, sai ta ba wannan, ta ba wancan, sai suka cinye. Nana Aisha kuma ba ta da komi ƙari illa waɗannan, haka ta haƙura ta bar ta fita. Wannan abun ya shiga zuciyarta sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dawa ta labarta masa, ta ce kaga wata mata abin tausayi mai bara, kaji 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 yadda aka yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai duk wanda Allah ya jarrabe shi da bashi ƴaƴa, sai ya ce mata, saboda matar ta zo da ƴaƴa mata ne, kuma ya musu tarbiya har ya rabu da su lafiya, face sun zo masa sanadiyar samun aljanna. Shin mace ce kaɗai idan ka mata tarbiya za ta yi amfani a addini? Mu ba ma da amfani ne?
Me yasa mu ba a ce wa iyayenmu za su samu aljanna saboda mu kai tsaye ba, sai ku mata? Wallahi in ba musulunci ba, ba wanda ya muku wannan a duniya. Sannan kowane mutum idan ya ji wannan, ana haifuwar masa ya mace sai fara hango aljanna. Yana ganin an haifa masa ya mace, a madadin ya fara bakin ciki, in dai yana da sanin addini, sai ya fara tuno wannan ban Allah da za ta jawo aljanna. Zai yi wasa da ita? Ba zai mata riƙon kai na kashi ba. Matsayi na gaba shine matsayin da Allah ya baku idan kuka girma, kuka yi aure, kuka zama matan aure. Allah ya ba wa mace mata aure daraja a musulunci, irin darajar da babu a tarihi wanda ya taɓa ba wa wata mace irin wannan. Duk wanda daga cikinku ta san al'adu irin na Western culture, ta san yadda mace matar aure take. Mace matar aure kamar liability ce. Shi yasa yanzu a Europe aka daina marital union. Mafi galibi ana zama ne kawai na daduro tsakanin namiji da mace, sun haɗu a hanya su ce sun ga dama, tana da buƙatar sa, yana da buƙatar ta, amma buƙatar da suke ciki na gangan jikin ne kaɗai, baya buƙatar zuciyarta, don haka ba zai aure ta ba. Ba ta buƙatar zuciyarsa, ko da tana buƙata ma ba zai bata ba, saboda zuciyar tana tunanin kar ya je ɗaura aure kuma ta zo masa liability, washe gari ya tashi baya son ta, ya dai da ita. Su kuma an zo yin saki, in an ce divorce ne, akwai ka'idoji da yawa. Za a zo a ɗebi kuɗinsa a bata, kawai sai su haɗu a hanya, sai ce ta biyo shi, ko da za su haifi 'ya'ya da shi. Wannan zamantakewan yanzu shine yake kusan 60 to 70% na unions da suke a Turai, kai over 70% ma, da Turai da America. Saboda su a wurinsu mace damuwa ce. Idan ka auri mace, za a zauna ne a yi rubuce-rubuce na ƙa'idoji. Ba za ka iya sakanta rana ɗaya ba, ba za a iya kaza ba. Sannan an zo haɗawa tare ne, 50-50 za ku riƙa haɗawa. Shi kuma namiji ba so a ɗora masa wannan ɗawainiyar. To wannan dalilin yasa a yanzu galibi rayuwar aka fara karya doka a Saudi Arabia cewa wanda ba matarka ba ku zauna da ita tare. Kuma da ita ce yanzu suke da 'ya'yansa guda biyar, ita take da guda huɗu, a ita take da guda uku. Wayannan guda ukun 'ya'yansu ne da shi da ita, duk da cewa ta hanyar surrogacy aka haifi yaran, ba ita ta ɗauki cikin ba, amma kuma ba matarsa ba ce. Kamar yadda sati 2 da suka wuce aka yi ta raɗe raɗin cewa ma ta bar ƙasan, ma ta gudu ta bar shi. Shi kuma ya fito da hoto ga suna a swimming pool, wai har yanzu akwai soyayya, amma fa ba aure. Saboda ya san matsala ce, idan ya yarda ya ce ya aure ta, to ita alaƙaƙai a gare shi. Kamar yadda alaƙaƙai a Turai, in za ku dubi misali akan wannan ɗan ƙwallon shi kuma na ƙasar Morocco, Hakimi, shi kuma da ya zo ya ce matarsa ta ce za ta rabu da shi. Da aka je wajen divorce din, sun san da cewa su a Turai idan za a yi, za a raba dukiyarka kashi biyu ne, sai a raba, sai a bata rabi. Shi kuma ya tara kuɗinsa na ƙwallo, to da yake ya san halinsu a can, duk kuɗinsa da aka riƙa biyansa sai ya buɗe account da sunan uwarsa, sai ya ce duk abin da na samu naki ne, ke dai sai abin da kika samu. Ita ma tabbata sani ba, ta je ta yi filing tana neman divorce, sai daga baya ta zo ta gane cewa ashe ma shi bai da ko kwabo, duk kuɗinsa na uwarsa ne. Haka su yanzu a fahimtar su mace liability ne, shi yasa suka daina aure. Don Allah haka yake addinin musulunci? Yanzu ina ne ƙarshen wayewa a duniya? Ina ce Turawa. To ki gwada ki je ki rayu a Turai ki ga yadda rayuwar take. Wallahi baki da inda kike da yanci a duniya sai a inda ake musulunci. Kika yarda kafar ki ta taka, kika ce kina Turai, kuma za ki rayuwa irin ta Turawa, ba wai za ki dawo da irin na musulunci ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za ki kuka da kanki.
Akwai wata da muka taɓa wani aiki na research da ita a Switzerland, tana aiki da United Nations. Sai naga tana da yawan irin damuwa, tana cewa tana shan magani, ai tana da depression, tana da waye. Tana aiki da United Nations, albashin da take samu ya fi albashin da kwamishina yake iya samu a Najeriya. Ba wata babban ma'aikaciya ba ce. Sannan kuma tana da komi. Shine daga baya sai take ce mun ai ita abin da ya dame ta, tace ta gano ne cewa tana da buƙata, in likitoci sun ce akwai abin da zuciyarta take buƙata, kuma in bata samu ba ba za ta taɓa warkewa ba. Na ce mata mene? Ta ce wai an ce tana da buƙatar life partner, ita kuma ta rasa samun boyfriend, ta kuma rasa ballantana ta samu miji. Ita kuma a ɗabi'arta ba lesbian ba ce, kuma ita ba ta buƙata, sai namiji take buƙata, amma ta rasa. Ga ta kyakkyawa, ga ta da komai, amma kowa bai son ta saboda kowa yana tsoron liability. Ta zama girlfriend din ma wallahi ta rasa. Ta ce ita tana so kowaye ne ta ji ana ce mata abin da yake damun ta yasa ta depression shine ba ta jin namiji na ce "I love you." Ta ce wannan abin kawai take buƙata a duniya. An ce mata kuma in bata samu ba, saboda nafsiyarta, abin da take buƙata kenan. Ta ce duk abin da ta ce wallahi ta sha ta yi tunanin ko za ta yi suicide, ta kashe kanta, saboda ba ta jin daɗin duniyar kwata-kwata. Ta ce har ta fara tunanin tana so a posting ɗinta Afirka, in ta dawo Afirka ta yiwu ta samu wani liman ka shirya. Ce sa irin waɗannan Turawan za ku gani cewa suna son auren baƙaƙen fata ko? To sun nemi fararen ne babu, don haka yanzu kowaye suka kama za su riƙe. Sun samu namiji, ki ga wani mummuna dukun dukun, in ke ce wala ba za ki taɓa yadda da shi ba. Ita kuma tana murna, tana rungumansa, tana sumbata. Ita dai ta samu wannan sunansa namiji, ita mace, shikenan. Ba ruwanta da kalar, ba ruwanta da wace ce, ba ruwanta yana da shi ko bai da shi. Suna neman namiji ruwa a jallo, babu. Wannan shine rayuwar da suke ciki wallahi. Duk wanda ya san haƙiƙanin rayuwa ta Turai zai ga maka wannan shine gaskiya. Dalilin da yasa kenan ake neman yadda za a koya wa mutane yadda za su cire tunani na buƙata na opposite sex, sai dai namiji ya zama gay, mace ta zama lesbian. In ba za ta zama lesbian ba, ta auri kanta, ta zama tana masturbation, sai zama bata da buƙatar wani. Amma ba za su iya ba saboda ɗabi'ar halittar ƙwaƙwalwar an gina ta ne akan wa khalaqnakum azwaja. Ba za a iya canza wannan ɗabi'ar ba. Amma da yawa daga cikin su, duk da duk abin da Allah ya ba su na duniya, wallahi suna ji kamar ba sa da amfani, suna sha'awar irin wannan rayuwar tamu. Saboda haka baki da gata wallahi sai a nan cikin gida a musulunci. Wannan shine matsayin da Allah ya baki a matsayin ki na matar aure. Kina yin aure, kina da kuɗi, kina da jari, babanki yana da matsayi, mahaifiyarki tana da wane ne, duk wannan abun aka ajiye a ƙasa daidai da matsayin an aure ki, baki da ko kwabo ne. Ana auren ki responsibility ya koma kan mijinki. Kuma duk wanda zai aure ki, auren bai yi ba sai ya baki kuɗi. Can fa tana neman wanda za ta biya shi ne. Duk waɗanda suke zuwa Najeriya su aure su yi wuf da yara matasan nan, wa yake biyan kuɗi? Ba su suke biya ba? To shi a musulunci fa duk wanda aka samu zai aure ki, idan bai baki kuɗi ba ma auren bai yi ba. Liman haka ne? Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Kuma Allah ce ku ba su cikin daɗin rai. Kuma Allah ce duk abin da kuka ba su, kar ku yadda daga baya, fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku yadda ku ce za ku rage wani abu, ko ka mata wayo daga baya ka ce ta dawo maka da sauran canji. Ba maganar sauran canji. In ka bata gaba ɗaya mallakar ta ne nata. Saduqatihinna, Allah ya mallakar da kuɗin gare ki ke. Kuma zai biya ki wannan kuɗin ne fa tun bai san amfanin ki ba.
Tun kafin ya san amfaninki zai biya wannan kuɗin. Kuma in aka aure ki aka tare da ke, sawa'un ya amfana ko bai amfana ba, kin ci wannan kuɗin ya tafi, ba za a biya shi ba, non refundable. Fa in dakhala biha falaha mahruha bimastahalla min farjiha. Komin illar da take da shi, ko da ya kai a raba auren, sai dai iyayenta su biya kuɗin, ita kuɗin da ta ci ya zama nata, ba za a iya dawo da shi ba. In ba musulunci ba, don Allah wa yawa mace irin wannan? Sannan bayan an yi aure ta shigo gida, kawo abinci, kawo abin sha, kawo wane ne, kawo wane ne, komi sai miji ya kawo. Duk abin da da uwa da uba suka taru suke bata, uba ya mata ɗinkin sallah, uwa mata ƙara mata, ba haka kuke yi ba? Uba ya saya mata overwear, ku ku saya mata underwear. Duk waɗannan abubuwan in aka zo sai aka ce da uban da uwar duk su dakata, shi kaɗai ya ɗauka. Akwai wanda za ta yi aure kuma uwarta a ce ta ci gaba da saya mata underwear ne? Duk ya koma hannun mijin. Wallahi babu wani addinin da ya ɗora wa miji responsibility akan ƴa mace irin addinin musulunci. Sa'an nan bayan duk wannan yana ba ta kuɗi. Idan ya faɗi ya mutu, ina ce kana mutuwa aurenka da matar ya mutu, ko akwai sauran aure ne? Amma bayan ka mutu ba aure ba, tunda mijin ya riga ya mutu. Amma za a raba dukiyarsa a baki 25% a ciki. Mijinki ya mutu ya bar naira miliyan 100, in dai baya da ɗakina da miliyan 25. Allah gafarta malam, kuɗin da yawa fa. Da ka bata sadaki ta yiwu bai wuce 25,000 ba, amma yanzu tun da ka ɓoye miliyan 100, wannan auren da nake faɗan fa, liman ya zo ne kawai aka ce wance ta zama matar wane, an shafa fatiya, sai aka ce mijin ya mutu. An tare, an yi angwanci, ko post wedding picture ba a yi ba. Amma yana mutuwa sai aka samu a cikin account ɗinsa akwai miliyan 100. Wallahi tana da miliyan 25 a ciki. Ko haɗuwa da shi bayan sun yi aure ba ta yi ba tukun, ballantana a ce an tare, balle a ce tana da ciki. Kuma ta karɓi wannan kuɗin ta sa aljihunta, washe gari a ɗaura mata aure da wani daban. Ina nufi bayan ta gama ta kaba. Wannan kara ta musulunci, akwai kuna tsammani inda za a samu irin wannan karar in ba a musulunci ba ga mace? Sa'an nan bayan wannan sai mace ta haihu a gidan miji, sai ta zama uwa. Nan kuma matsayinta a matsayin uwa kullum karuwa take yi. Da matsayinta bayan an haife ta an ce uba ya mata kaza, bayan an mata aure kaga ɗaukaka ta ƙaru. Yanzu kuma idan ta haifu, a to ɗaukaka kuma ta ƙaru, ta kai ƙololuwar ɗaukaka. Da miji shi yake da gadara a kanki, kuna fahimta? Kuma yana da gadara a kan ‘ya'yansa a matsayinsa na waliyi. To amma sai aka yi wani abu na cycle ɗin matsayi. Namiji yana da matsayi a kanki, walirrijali alaihin na daraja. Amma da kika haifu kuma sai a ce wa ɗan, ke kuma kina da daraja triple ɗin irin na uban. Bari ba ku misali. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani ya zo ya ce da shi, man a haƙƙun nasi bi birri a bi husni sahabati bi husni suhbati, wane ne wanda ya fi cancanta a duniya in kyautata alaƙata da shi? A haƙƙun nasi fa, duk duniya wa ya fi cancanta in kyautata alaƙa da shi? Sai Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ummuk. Ai ko ba ku iya larabci ba kun san ummuk. Ya ce ummarka. Sai ce na ji wannan, sai wa? Sai ce sai ummuk. Naji wannan, sai wa? Ya ce sai ummuk. Sau nawa? Sau uku. Sai ce sai wa? Kafin ya ce summa abuka, sai babanka. Wannan wai abin da yake nufi shine da ke da mijinki da kuka haifi ɗan, ke kina da haƙƙi a kan ɗan na kyautatawa sama da yanda uban yaron da ya riƙa ciyarwa tun da muka karanta wa alal mauludi da rizquhunna. Shi uban da ya biya sadakin da kika zo aka fara union din, wa atun nisa sadaqatihinna. Shi uban da ya ci gaba da ciyar da yaron ba ke ci da shi ba, falyunfiq du sa'atin min sa'ati, ya tubatar da shi. Amma ke kina zaune haka kawai a baki ki ci a ba dan ya ci. Amma sai Allah ya ce idan ya tashi kyautatawa kuma ya kyautata miki sau uku kafin ya kyautata wa uban sau ɗaya. Inda ba don Allah ne yanke wannan hukunci ba sai mu ce an zalunci maza. Wallahi inda ba don hukuncin Allah da manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba wata doka a duniya yanzu gafarta malam da za a ce kawai a tsari ne na legal system ɗinsu suka rubuta wannan, ba a ce wannan akwai zalunci ba. Amma da yake Allah ne ya ce, shi Allah shi ya san meye matsayin ku, me yasa ya muku haka. Amma wallahi in a hankali ne dan adam ba zai iya gane me yasa Allah zai muku wannan abun, ai kusan yayi yawa. Wallahi sai addinin musulunci. Abinda suka ce akan wannan shine, idan kana da halin da za ka yi ɗinki na sallah bayan ka yi naka da na matarka, kana da halin yin na mutum ɗaya, babanka yana da buƙatar ɗinkin sallah, mahaifiyarka tana da buƙatar ɗinkin sallah, amma wa ɗaya za ka iya, wa za ka yi? Na'am, wa mahaifiyarka. Babanka yana da wata tsohuwar riga amma bai da rigar sallah ta zuwa ta ado, amma yana da tsohuwar riga wanda zai iya wankewa ya sa. Mahaifiyarka ma tana da tsohuwar riga da za ta sa. Ina so ku gane wannan abun logically. Babanka yana so ka masa sabon ɗinki, mahaifiyarka tana so ka mata sabon ɗinki. Sai kana da halin da za ka ɗinka wa mutum biyu. In za ka yi aiki da wannan hadisin gangariyansa a yanda yake, wa za ka ɗinka? Ba za ka yi wa uba ɗaya ka yi wa uwa ɗaya ba, sai ka yi wa uwa set biyu. Shi uba ka ce masa ya wanke tsohon ya je idi. Kuna fahimtar wannan hadisi? Kana da halin da za ka yi wa mutum uku ɗinki kala nawa? Kala uku sabbi. Amma dukansu suna da tsohon da za su sa, ba a cikin lalura suke ba, wannan cikin tasiniyat ne, ba cikin darura ba ne. Ba wanda yake zama tsirara, ko ba wanda don ya fita za a zage shi saboda bai sa kaya kaza ba. Sai mahaifiyarka ta ce ina son kala uku, babanka ya ce ina son kala ɗaya. Mamanka ta ce I'm serious, ba wai na wasa wasa ba. Babanka ya ce I'm serious, ina son kala ɗaya. Kai kuma kana da kuɗin yin kala uku. Ba za ka yi wa mahaifiyarka kala biyu, ka yi wa babanka kala ɗaya ba fa, sai dai ka yi mata duka kala uku, ka ce babanka ya haƙuri sai baɗi. Shi ne ma'anan ummuka summa ummuka summa ummuka kafin me summa abuka. Wannan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Kuna ji matsayin ku na wasa ne? Duk wanda da za a yi haka da gaske, mahaifiyarka ta ce da gaske nake yi, babanka ya ce da gaske nake yi, idan ka yi wa babanka ɗaya ka yi wa mamanka biyu fa ka saba wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka lallaɓe ta ka ce ma baki yi haƙuri mana, miki biyu ci masa ɗaya. Ta ce ban yarda ba, na ƙi, kuma ta zama serious. Wallahi sai dai ka mata uku ka ce babanka ya haƙuri. Sannan kuma iyayenka Allah ya ce ka musu biyayya.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Amma da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi ba da misali akan me yasa ya ce kai musu biyayya, sai Allah bai faɗi abin da babanka ya maka ba. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, sai ce hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta a cikin tsanani da wahala da tasku, kuma ta haife shi a cikin tasku. Shi uban bai ji tasku ba ne? Ai ita tana cikin ɗaki ne kawai, ta yi ma labour room ɗin ma akwai AC. Ta yi kuma suna ta bata haƙuri, ana bata ruwan ɗumi ta sha, ana ce mata ki haƙuri, tana ta murna tana so ta ga ɗan. Shi kuma yana can ana ce ka kawo kuɗi akwai bil, hankalinsa ya tashi. Ita duk damuwanta ta ga ɗan ya fito, shi kuma damuwarsa ya ga uwar da ɗan duka su fito lafiya, a kawo bil. Wallahi wata za ta je asibiti har ta haihu, yanzu in na tambaye ta nawa ne ma kuɗin gado, nawa kuɗin CS, bata ma sani ba, duk mijin ya riga ya gama biya. Sannan tun kafin ta haihu aka ce a riƙa bata abinci mai kyau ta ci don yaron ya ginu. Bayan ta haihu aka sayi ragon suna, bata ma san nawa ne kuɗin rago ba. Aka yi ragon kuma yadda muka saba al'ada sai dai a rataye shi, iya hanji kawai za a cire a saman mutane, wannan da aka rataye nata ne ita kaɗai, yana zuwa zai yanki cinya, wallahi sai ya roƙe ta. Ta gama a mata waye, a yi yaji, duk aka za ta yi ta cin komi, ta gama ta yi bulbul tana ba yaron mama. Amma an gama, Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ce a yi musu biyayya, kuma sai ya ce mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa kuma ta haife shi. Bai ce mahaifinsa ya kashe kaza ba, bai ce mahaifinsa ya biya kuɗin makaranta ba, bai ce mahaifinsa ya yi kaza ba, bai ce da mahaifiyar da ɗan gaba ɗaya inda ba don uban yana nan ba da haka za su riɓe a leburun ba wanda zai biya kuɗin da za su fito. Wannan inda ba don Allah ne ya yi ba sai a ce shi ke yanzu namiji bai da amfani a Alƙur'ani, uba bai da wani amfani. Sai Allah yana nuna wa mutum darajar uwa, duk da ya san uba yana da daraja, amma uba ya nemo da kansa, uwa kuma Allah ya tsaya mata, shi zai faɗi daraja. Ai in uba yana so ya gane kana da daraja zai iya faɗa da kansa, zai iya duka, zai iya zare ido, uwa ba za ta iya ba, sai Allah ya tsaya mata. Saboda Allah ya san an yi zamani a baya can ba wanda yake tsaya mata, an mai da ita banza, sai Allah ya ɗaga ta shi kuma. Inda ba don darajar Alƙur'ani ba, ina rantse muku da Allah, da yanzu ba kwa zaune a nan haka, da ba ku kai ku zo ku zauna har a ce ana ba ku wani lokaci na musamman ana adiresin ɗinku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar sallar Idi ya gama huɗuba, sai wata mace ta ce a ce yana tana da magana da shi. Ya zo sai ta ce kai annabin maza kaɗai ne? Ya ce a'a. Ta ce to kana ta huɗuba a can mu ba ji muke yi ba, kuma ka bar mu ka gama magana da maza, mu fa. Sai annabi sai ce to mu je wajen mata in yi muku naku na musamman. Sannan ya ware musu rana ta musamman na mata. Haba, ku zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mata a ba ku lokaci na musamman ku kaɗai. To wannan duka a ajiye shi, kaɗan ne daga cikin matsayi da Allah ya miki a matsayinki na ya, a matsayinki na mata aure, a matsayinki na uwa. To ko da ke kaskantacciya ce a cikin al'umma bayan waɗannan mijin da aka aura mu tsakanina da kaza, manzon Allah je sai ya warware mata matsalar ta kafin ya dawo cikin maza. Baiwa ce fa. Sannan haka kuma idan kina gidan mijin sai mijin ya mutu ciki, maza ba sai an faɗi haƙƙinsu ba, su su nemo da kansu. Amma haƙƙoƙin mata tun daga yataman nisa, marayu, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, har zuwa mata waɗanda suke ‘ya'ya, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasib. Irin yadda Allah ya faɗa akan maza haka Allah ya faɗa akan mata. Sannan kuma wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibun mimma iktasabu Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadli. Haka Allah madaukakin sarki wa mata wannan gata, amma babu wata sura a cikin Alƙur'ani wai ta surar maza. Sannan kuma Allah bai taɓa aiko annabi mace ba, duk annabawa maza ne. Annabawa da yawa Allah ya raɗa musu, ya girmama su a cikin Alƙur'ani, aka ba su sunan sura. Suratu Ibrahim, Suratu Nuh, Suratu Hud, sai Allah ya ba wa mace sunan sura. Duk da a cikin surar an yi bayani akan waɗansu annabawan da yawa, kuma an yi bayani akan ɗanta, kuma ɗantan ya zo ya fita daraja, amma sai aka ce sunan surar Suratu Maryam. Wannan ai in hahona ne, don haka dukkan ku mata kuke cin wannan. Sannan kuma darajar da Allah ya muku wadda tafi kowace ita ce, duk da Allah ya ɗora wa maza responsibilities wanda bai ɗora muku ba, kuma ya muku gata da sauƙi akan abubuwa na addini da yawa. A ce an ɗora wa maza jihadi, ko an yafe muku. An ɗora wa maza sallar jam'i, ko an yafe muku. An ɗora wa maza zuwa juma'a, ko an ɗora muku. An ɗora wa maza zuwa aikin hajji ko ta yaya inda hali, ko an yafe muku, sai in kuna da ɗan rakiya, amma kuna tsoro ku kashe kuɗin ku kar ku je hajjin. An ɗora wa maza su ciyar da ku, ku kuma ɗora muku duk kuɗin ku, in kun ga dama ku kyauta da shi. An hana wa maza kar su baki kuɗin zakka, sai dai su baku dole na kyauta. Ke kuma za ki iya ɗaukan kuɗin ki ki ba wa mijinki zakka. Duk waɗannan abubuwa da aka yi muku a musulunci. Wal khashi'ina wal khashi'at hafizat wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima.
لا لا.
Zaka ala kulli hal, idan kin shiga masallaci yana da kyau ki yi nafila, ko ka shiga kana da kyau ka yi nafila raka'a biyu kafin ka zauna. Kuma ya halatta ai wannan nafila a koyaushe, in ji malaman Shafi'iyya, ko da lokacin da aka hana nafila ne. Haka sai ka yi nafila raka'a biyu sai ka zauna, ko ki yi nafila raka'a biyu sai ki zauna, matuƙar mutum yana da tsarki. Wallahu a'lam. Na'am.
Wannan kuma bayan ta yi sallama irin na addinin musulunci sai ta yi addu'a ga malam, Allah ya saka malam da alkhairi da wannan lacca da ya yi akan darajar a musulunci. Wato tana magana ne cewa wai a yi wa maza irin wannan lacca ɗin saboda su san matsayin mata.
To yayi kyau. Dala ina ka yi ta faɗa a ciki, kuma ni saboda dama ina da special interest da passion akan maganar darajar PhD na ma akan hakkin mata na yi. Saboda inda za ki samu ma ki karanta abin, in Allah ya so da za ki ji. Kuma akwai littafi da nake ƙoƙari in samu lokaci da zan ƙarasa rubutunsa akan women's rights in Islam.
Da yanayin yadda ka zuba karatun darajar kyamace da sauransu. To ita za ana nuna mata da ka karanto na cewa duk wanda ya tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu sakamakonsa aljanna. Shin uba ne ko har da mahaifiya?
A'a, da uba da uwa duka suna ciki. Ai ya ce abin nan duk wannan nan kuma ya kai halittar ɗan adam yawanci daga wata 4 ne ya yi sama. Idan kika haifi irin wannan ko kika yi ɓari, kuna fahimta? To za a iya masa sallah, amma ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Idan ba a masa sallah ba ma aka binne shi haka babu laifi, amma tunda an hura masa rai to sallar dama waran ake yi ai, ba wa gangan jikin kawai ba. To idan kika yi bari wata 3 yayi ƙasa wanda bai zama mutum ba, to wannan jinin damu fasad ne, ba jinin haila ba ne, ba jinin biki ba ne, jinin istihada ne. Sannan kuma idan kika haifi mutum cikakke, Amma kuma ba rai kika haife shi. Kuna fahimta? Barinsa aka yi bai fito da rai ba. To wannan ba buƙatar a sa masa suna ko ba buƙatar a yi masa. Kuna bi daki daki ko? Saboda bai riga ya zo da rai ba. Amma idan ya zo da rai kafin ya mutu, ko da minti ɗaya ne ya ɗan yi motsi, sai sa masa suna a ce wani ne aka haifa, amma bai zauna ba. Dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin marhunun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu ra'suhu wa yusamma. Yanka. Amma don kun yi dama sadaka ne ai, mu ma muna so mu ci nama. Allah ya sa ya zama mai ceto ne.
Na tambayar ta biyu shine take cewa da Allah malam ya jawo hankalin mata masu sa gyale.
To mata masu sa gyale, na ja hankalinku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wani hadisi ne mai tsoratarwa. Ya ce a ƙarshen duniya za a samu waɗansu mutane. To daga cikinsu sai ya ba da misali da kuma akwai waɗansu mata kasiyatun ariyat, ma'ilatun mubilat. Akwai wasu mata da za su zo, za ka ga sun sa kaya amma kuma tsirara suke. Sannan kuma karkatattu ne ko masu karkatarwa. Ya ce lam ara hunna, ni ban taɓa ganin su ba. Yana nufi a zamaninsa akwai kunya, ko da ba musulmi ma ba sa sa kaya irin wannan. Ya ce la yadkhulna aljanna, su ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, ko kamshin aljanna ba ba za su ji ba. Don haka ba wai kawai mujarradin sa gyale ba. Ina nufi mace da za ta fito daga kaganta kaga alamar ballagaza, wannan irin su nake magana. Akwai gyalen da ya halatta mace ta sa inda har ya cika ka'idojin da shari'a ta sa dangane da hijabul mar'a al-muslima. Inda ya cika waɗannan ka'idoji guda bakwai ɗin, kowane irin kaya ne ana iya sawa. Amma idan bai cika ba, don akwai hijabi ba irin wanda da ake ɗinkawa na hijabi, amma shi ma zai iya faɗawa cikin wancan hadisin. So matuƙar abin da kika sa zai sa yi showing ɗin jikinki na ciki, ko ya bayyana shape ɗin jikinki, ko ya bayyana wane ne ko mafatin ɗinki, wannan duka shine haramun, shine kuma zai iya zama ko har ma ki iya kaiwa ga kasiyatun ariyat. Haka ya kamata a kiyaye. Kuma ku sani da cewa asalin kwalliya, Allah ya yi mace da kwalliya kuma ya girmama wannan kwalliyar tata. So da muhimmancin yadda Allah ya ba wa kwalliya gare ku, da yadda Allah ya san kuke son sa, ya sa Allah ya haramta wa maza kar su sa zinari, ko ya ba ku dama ya ce ku sa. Haramun ala zukuri ummati hillun li inathihim. Sai da muhimmancin kwalliya a wurinku. An je yin ɗaya daga cikin rukunan musulunci, aikin hajji. Allah ya ce namiji muhalliki da ya aske kansa kwaf gaba ɗaya, wa muqassirin, ko kuma ya rage ya bar saura ɗan kaɗan. Amma ke kuma aka ce karki yanke abin da ya wuce saman yatsa kaɗai, saboda kawai ki ci gaba da kwalliya. A ajiye addini kenan, a rage miki a cikin addini saboda ki kwalliya. Amma wannan kwalliyar babu wani abin da addinin musulunci ba Allah bai hana ki kwalliya ba. Inda addinin musulunci yana miki bakin ciki ne karki nuna kanki, ai ba zai baki abubuwan da ya hana maza ba ma. Amma addinin musulunci sai ya ce ke kina da darajar da ba ke ba ta kowa ba ce, ba kowa za ki nuna adonki ba ka faɗa. Haka yadda za ki sa irin wannan kaya, ki sa gyale, ki sa abin da kike gara ma ki fito da shi waje. Ni a gani na kamar kina mai da kanki ba ki wuce fulawa daraja ba. Fulawa ita ce za a shuka a waje kowa ya gani, kuma arha ba sai ka biya ba. Amma da duk za ta ba gata ne wa addinin ba. Mu ne Allah zai mana gori akan ya mana ni'ima, balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wato ka tuna min da wata rana ana man gyara a nan Gwandarun, sai wata baiwar Allah ta wuce, Cikin hijabi har da niƙabi. Sai ta yi sallama, "Assalamu alaikum malam, ina gajiya, lafiya ne?" Ta wuce. Tana wucewa wani iyamuri ina kusa sai ce, "Kai, I like this girl."
Haba.
Allah.
To fa.
Iyamuri. Sai na juya, sai na kalle shi, sai na ce, "Why did you like her?" Sai ce, "Because she don't cover her body now. I want see wetin dey Wetin dey inside."
Wetin dey inside.
Sai na ce, "But you are not a Muslim." Sai ce, "If they go give me, I fit convert now."
Haba dan Allah.
Eh, sai na ce, "If you convert, I will."
Yanzu ba na ka tashi gaje ka neme ta kira. Allah wa. To kun gani?
Eh.
To kuma kun samu ashe har inyamurai ma suna yabawa. Allah ya kyauta.
Dace. Wannan mai tambayar tana tambaya ne akan cewa an mata wani abu ne, kila ɗa ya mata wani abu, sai ta ɗau mummunan mataki akan za ta hukunta, kuma ta rantsi. To daga baya kuma sai ta zo ta yi nadama, to yanzu ya matsayin rantsuwarta?
To ya yi kyau. Abin da yake, idan mutum ya yi rantsuwa sai ya ga cewa ya fasa rantsuwan shi ya fi dacewa, to sai ya fasa, zai samu lada, daga baya sai ya kafara. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inni wallahi la ahlifu ala shay fa ara ghayrahu khairan minhu illa kaffartu an yamini wa fa'altu alladhi huwa ahsan." Yace ni wallahi, sai da ya rantse a nan din ma, ya ce duk lokacin da na rantse akan wani abu sai na ga in fasa rantsuwar in yi abin da da na yi rantsuwar a kansa shi ya fi dacewa, sai in bar rantsuwar sai in yi abin, sai in yi kafara. Haka ake yi, sai ki samu ladan kafara. Ai miskini ma zai dan ci abinci. Haka haka ake yi. Wahfazu aymanakum, amma ku rinka kiyaye rantsuwa, ba a komai ne ake rantsuwa ba. Idan kika rantse akan ba za ki sake magana ba wane ba, ko kin rantse sai kin rabu da wane, ko kin rantse sai kin yi kaza da wance, daga baya sai kika sauka, to kar ki ce wai na riga na rantse. A'a, sai ki fasa rantsuwar, sai ki kafara, sannan sai ki abin da ya dace. Wallahu alam.
Amin. Wannan take tambaya bayan sallama akan sitta Shawwal. Ta ji bayani, wasu malamai sun ce wai bayi yiwuwa mace ta yi sitta Shawwal matakar bata sauke wancan nauyi na azumin da ake yin ta ba. Menene al'amarin?
Wannan gaskiya ne. Kin san ku kuna ɗaukan sittu Shawwal ɗin nan da girman da wato ya wuce shi. Wannan azumin da kuka yi na farilla, ai babu wani azumin da ya fi wannan. Wannan azumin na Ramadan, Allah ya miki arha a cikin Ramadan, ya ce miki in kina haila ki huta. To kuma kin zo yanzu kin samu damar da har zaki yi azumi, ai sai ki biya wancan tukunna. Yanzu don Allah, Imam, kana bi na bashin kuɗi ₦10,000, sai ka zo kai mun magana kace in biya ka ₦10,000 ka tunda na samu. Sai na ce a ni zan baka ne kyautar ₦6,000, ko zan baka sadakar 6,000. Yanzu na maka gwaninka? Ai farko in biya ka haƙƙinka tukunna kafin in zo magana in zan baka kyauta. Allah yana bin ki bashi azumi guda 5, baki biya shi bashin sa ba, kuma kin zo kin ce zaki yi nafila guda 6. Ai wannan bai ma yi. Kuma da yawa daga cikin ku mata, daga sai ne ina ga muku, kun ɗauki sittu Shawwal ya fi muhimmanci sama da azumin farilla. Yanzu bari ku ji misali, wanda duk take da ciki a cikin ku fa, ana zuwa watan Ramadan sai ka ji ta ce ciyarwa za ta yi, ai ita tana da ciki, tana shayarwa ciyarwa za ta yi, ai tana da. Amma an zo sittu Shawwal kuma sai kaga ta zo ta yi sittu Shawwal. Wannan kuma ai rashin kan gado ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce fatawar malamai da yawa cikin malaman tahqiqi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Duk wanda ya azumin Ramadan sannan ya biyo bayansa da azumi guda 6 na Shawwal, wanda ya nuna cewa duk wanda bai gama a Ramadana ba, ba zai yi Shawwal ba. Tunda ya ce saba Ramadan, in ana bin ka bashi 1, 2, 3 zuwa 10, ai baka yi saba Ramadan ba. Don haka ba a yin sittu Shawwal sai an gama Ramadan. In ana bin ki bashi sai ki gama kafin ki zo ki yi wannan. Idan abun ya zo ya carke miki, bashin da ake bin ki da yawa, kin ɗauko kuma baki gama ba, ko kuma ba za ki iya kirama kuma ki yi wannan ba, sun carke miki, sai ki masaban Shafi'iyya. Masaban Shafi'iyya shine sai ki wancan na farillan, amma ki haɗa da niyyar sittu Shawwal a ciki. Kuna fahimta da kyau? Wannan ita ce fahimtar masabar Shafi'iyya.
Cewa tun da farilla ake biya, to nafila ana iya goyon ta ai. To amma wannan fa na ce muku za ta iya aiki ne idan ki rasa yadda zaki a madadin ki sittu Shawwal kaɗai kuma a zo ana bin ki bashi, to ki biya bashin a ba da niyyar tunda a cikin Shawwal ne ya zama sittu Shawwal. Wallahu alam.
Wannan ne ta ce ka tana buƙatar malam ya yi mata addu'a, tana da ƴa mace guda ɗaya, tana buƙatar miji, a mata addu'a Allah ya bata miji.
Allah Ubangiji ya aurar da ita aure na gari, Allah Ubangiji ya yi mata zaɓi na alkhairi. Allah Ubangiji dukkan ƴaƴan musulmi maza da mata Allah ya aurar da su auren alkhairi, Allah ya musu albarka.
Wannan kuma ta ce tana da miji ne ba ta zaman lafiya, ina gani da mijinta, tana so ta yi magana da malam ne a waya.
To na wakilta malam da Allah ka karɓa, da Allah ka ji wannan maganar kuma a warware wannan. Ni yanzu iya abin da zan yi mata sai in yi addu'a, ba ita kaɗai bace ma, duka mu muna buƙatar addu'a. Allah Ubangiji ya daidaita mana auren rakin mu, ya daidaita mana zamantakewar mu da iyalan mu gaba ɗaya. Ai an gama ko?
Eh, ina gani tambayan guda biyu ne, sai dai sauran su haƙuri. Eh, duk da akwai wata mai magana ne kamar na saki, cewa ai mijin ya saki ta saki ɗaiɗai har uku. Mai saki ɗaiɗai ne har uku mijin ya mata kuma a sau uku daban-daban tun tana amarya. Ta ce yanzu bayan shekaru 18 tana ta jin karatu.
Me mafita a gare ta?
Yanzu me mafita? Me mafita?
Duk wanda take da matsala dangane da saki irin wannan ya rikice, gaskiya a tsari na malaman fiqh wurin alƙali ake zuwa. Wurin alƙali za ta gaya waliyanta wannan maganar da yanzu ta ji, sai su je wajen alƙali, alƙali ya kira shi ya kira ta. Kar ta yanke wa kanta ita sakakkiya ce don kanta, inda musamman lokacin ba ya daɗe kuma tana cikin yarinta aka yi, ta je wajen a je wajen alƙali sai a kira sai a yi bincike. Idan alƙali ya tabbatar aure ya mutu shikenan, idan alƙali ya ce aure yana nan shikenan. Haka ake warware irin wannan. Na'am.
Saboda yanayin lokaci ina gani akwai tambaya ne guda biyu zuwa uku, amma saboda lokaci za su yi haƙuri a kan tambayoyi saboda akwai maza suna so su shigo lokacin azahar ta gabato. Insha Allah subhanahu wa ta'ala zan mika abin magana zuwa ga Malam Ibrahim sai ya rufe mana taro insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.